Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu. Kamar yadda za ku ji cewa wato a ƙasar Najeriya a yanzu haka wato akan matakin da wato gwamnatin ke shirin ɗauka akan batun da wato ke ƙara kamari na wato taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. A Jamhuriyar Nijar kuwa za ku je da wato gwamnatin CNSP ta ɗauki wato mataki na wato kulla wato yarjejeniya tsakanin wato ƙasar ta Nijar da kuma wato ƙasar Iran. Wanda yanzu haka ƙasar Iran ɗin ta amince da wannan kulla yarjejeniyar tsakanin wato ƙasar ta Nijar domin wato amfani da wato ƙarfi wato guda biyu domin yaƙi da wato ta'addancin da ke kamari a ƙasar ta Nijar. Duk dai wayannan suna cikin labaran da muke tafi.
Papa Roma Leo na 14 ya gabatar da huɗubarsa ta farko a matsayin jagoran ɗariƙar Katolika. Ya shaidawa manyan limaman cocin cewa yana fatan zamansa Papa Roma zai taimaka wajen kawo ƙarshen mummunan halin da duniya ke ciki.
Soon we'll get to hear whether he'll live in the Apostolic Palace, a move his predecessor rejected.
Wakilin BBC ya ce nan ba da jimawa ba za mu san ko sabon Papa Roman zai zauna a cikin babbar fadar da magabacinsa ya ki amincewa ya zauna a baya. Papa Roma Leo dai ya ce ya kamata ya a riƙa kallon ɗariƙar Katolika da darajar da mambobinta ke da ita, ba wai da girman ginin fadar Vatican ba, lamarin da ke jan hankali akan buƙatar inganta mu'amala tsakanin mabiya. Fadar Vatican ta ware ranar 18 ga watan Mayu a matsayin ranar da za a rantsar da sabon Papa Roman. Rasha ta gabatar da faretin soji domin bikin cika shekara 80 da samun galaba akan sojin Nazi, lamarin da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, a wani biki da aka yi a birnin Moscow.
Pomp and military might were on display, marching with Russian troops.
Wakilin BBC ya ce an baje kolin basirar faretin soji da kuma kayan yaƙi. Daga cikin sojojin da suka yi faretin tare da na Rasha akwai na ƙasashen waje da suka hada da na China. Da yake jawabi, shugaba Putin ya alakanta yaƙin da ƙasarsa ke yi yanzu haka da Ukraine da wanda aka yi a yaƙin duniya na biyu, domin a cewarsa dukkaninsu ƙoƙari ne na kare martabar ƙasa. Ya ce baki ɗaya jama'ar Rasha suna goyon bayan yaƙin da ƙasar ke yi yanzu haka da Ukraine. Ministoci daga ƙasashen Turai akalla 20 sun bayyana goyon bayansu ga kafa wata kotu ta musamman domin hukunta shugaba Putin da mukarrabansa a bisa kutsen da suka yi wa Ukraine. Jami'ar tsare-tsare ta ƙasashen Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce taron da ministocin suka yi a Lviv ya amince a kafa kotun ta musamman domin tabbatar da ganin an hukunta dukkanin masu hannu a kutsen Rasha da ta yi wa Ukraine. A jawabin da ya yi wa taron, shugaba Zelensky ya ce samar da hanyar hukunta masu hannu a aikar da aka yi ma ƙasarsa zai taimaka wajen wato zai zamo wata hanya ta canza tunanin masu fatan yin hakan a nan gaba. Za a kafa kotun ne a bisa tanadin dokar hukunta kare 'yancin ɗan adam da ta wato ta ƙungiyar Tarayyar Turai. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen India ta zargi Pakistan da amfani da jiragen saman fasinjoji a matsayin shinge ko garkuwa a rikicin da take yi a kan iyakarsu. Ta ce bari a ci gaba da jigilar fasinjoji da jiragen sama duk da halin da ake ciki yanzu na nuna cewa Pakistan tana neman yin amfani da wato tana neman yin amfani da jiragen a matsayin mafaka da fasinjojinsu. Dukkanin ɓangarorin da sun yi ikirarin harbo jiragen sama marasa matuki da suke kai wa juna hari da su. Ita ma Pakistan ta zargi India da aikata ba daidai ba a rikicin da ke neman zama yaƙi tsakanin ƙasashe biyu da suka mallaki makaman nukiliya. Ukraine ta ce ta gano wani shirin da Hungary ke yi na yin amfani wato na yin mata leƙen asiri a cibiyar sojin Ukraine ɗin da ke kan iyakarsu.
Hukumar tattara bayanan sirri ta Ukraine ta ce ta kama wasu 'yan ƙasar biyu da ake zargi suna yi wa rundunar sojin Hungary leƙen asiri. Ta yi zargin cewa mutanen biyu sun tattara bayanai ne akan tsaron sararin samaniya da kuma tsara yadda za a kai wa ƙasar tasu hari.
Ukraine says this is the first time in its history that a Hungarian spy network.
Wakilin BBC ya ce Ukraine ta ce wannan ne karon farko a tarihinta da aka samu masu leƙen asiri daga Hungary suna neman bayanai domin yi mata illa. Ministan harkokin wajen Hungary ya ce ya yi watsi da wannan zargi, yana mai cewa farfaganda ce kawai daga Ukraine. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Zan faro ne daga fadar Vatican, inda Papa Roma Leo na 14 ya gabatar da huɗubarsa ta farko a matsayinsa na shugaban cocin Katolika. Papa Roman da ya ce yana son ya kasance amintaccen shugaba, inda ya kira ga mabiyan cocin da su dukufa wurin gudanar da ayyuka na gari. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Papa Roma Leo na 16 ya shaidawa manyan 'yan majalisar sa cewa yana fatan zaɓensa zai taimaka wa majami'ar Katolika ta kasance wata fitila da za ta haskaka abin da ya kira darrai masu duhu na duniya.
In particolare poi Dio che amandomi attraverso il vostro voto.
Idan aka kalli abin ta wata fuskar, Allah ne ya kirawo ni ta hanyar zaɓen da kuka yi mani domin in kasance wakilin Almasihu, kuma ya danka wannan amanar a gare ni domin da taimakonsa in gudanar da wannan fadar wadda ita ce gangar jikin wannan ikkilisiya. Ya yi hakan ne kuwa domin ta ci gaba da kasancewa wani cikakken birni da ke saman tsauni, kuma wani jirgin fito na ceton al'umma daga nutsewa a duk tsawon tarihi. Kana fitila wadda ke haskaka dararen duniya masu duhu.
Rocio Figueroa, wata malamar addini 'yar ƙasar Peru da ke birnin Auckland, ta shaidawa BBC cewa tana ganin Papa Roman zai ci gaba da sauye-sauyen da Papa Roma Francis ya soma.
He cares a lot for the poor. While Francis proposed a church for the poor of the poor, a poor church.
Yana kulawa sosai da talakawa, yayin da shi Francis ya kawo shawarar a mayar da cocin Katolika gatan talaka, to shi shine gatan talakan, kuma zai kasance Paparoma wanda zai yi tsayin daka wajen kare talakawa da baƙi da kuma waɗanda aka mayar saniyar ware. Zan ce a zamana na 'yar Peru wadda ta fuskanci cin zarafi, yana ɗaya daga cikin bishop bishop 'yan kalilan da suka taimaka mana, kuma ya taimaka wajen murƙushe Sodalicio, wadda al'umma ce da ta cika cin zarafin jama'a a lokacin.
Papa Roma Leo ya ƙara da cewa dole ne cocin ta yi ƙarin aiki a wuraren da babu ban gaskiya a zaman wani ɓangare na ayyukanta. Ya ƙara da cewa wuraren da aka fi nuna son duniya kamar kimiyya da fasaha da kuɗi da nasara a rayuwar duniya da samun mulki fiye da son Allah, nan ne wuraren da ya fi dacewa su mayar da hankalinsu a kai. Mutumin mai shekaru 69 dai shine ɗan Amurka na farko da ya zama Papa Roma, kuma zai jagoranci majami'ar Katolika mai mabiya biliyan 1 da miliyan 400.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yau Juma'a ake sa ran tawagar farko ta maniyata aikin hajjin bana za ta tashi daga birnin Owerri na jihar Imo. A cewar hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON, tawagar ta ƙunshi maniyata 315 daga jihohin Imo da Abia da kuma Bayelsa. To kan wannan batu na shirye-shiryen aikin hajjin bana na tattauna da Fatima Usara, wadda ita ce kakakin hukumar alhazai ta ƙasa, inda ta mun ƙarin bayani daga filin bikin taron ƙaddamar da jigilar maniyatan na bana.
Ga munan a filin Sam Mbakwe International Cargo Airport, inda ake ƙaddamar da tafiyan aikin hajji na wannan shekarar, wanda mutane alhazai 315 za su tashi daga wannan filin jirgin sama na Owerri. Cikinsu akwai 300 daga Imo, 9 daga Abia, sai 6 daga Bayelsa.
To ya jadawalin jigilan alhazan yake a halin da ake ciki yanzu? Yanzu daga nan a kowace jiha za ta yi nata?
Eh, a yau ɗin nan bayan wannan da zai tashi, ana sa ran akwai daga Bauchi, akwai daga na 'yan Nasarawa su ma za su tashi, daga Lagos su za su tashi, akwai Kebbi, duk a yau za su tashi. Jirage huɗu muke sa ran yau za su tashi daga Najeriya, amma wannan shine na bikin kaddamarwa.
To wani irin tanadi ne aka yi na tabbatar da cewa ba a fuskanci matsaloli a wannan aikin hajjin ba, musamman kamar irin wanda aka fuskanta a shekarun baya?
To Alhamdulillah, duk kasan dai ana cewa kowane aikin hajji yakan zo da nashi, ba Najeriya kaɗai ba, har Saudi Arabia da ko'ina. Ba ma tunanin cewa akwai wani matsalan da muke hange a nan gaba, domin mun riga an kama gidajen alhazai isasshe a Madina, jihohi sun kama a Makka, a Mashair an kama masu abinci. Mutanenmu na can wanda suka tafi advance sun riga sun tabbatar mana da cewa komai yana ƙasa, ana jira kawai alhazan su fara sauka ne. Ta fannin lafiya, already sun riga sun je can, kuma ana ta iya ƙoƙari a wayar wa jama'a mahajjata da kai akan cewa kowa ya guji rana da dai sauran abubuwan da zai shafi lafiyarsu. To ba ma tunanin akwai wani matsalar da za ku samu, kuma muna fatan ya tafi a hakan.
Fatima Usara kenan, kakakin hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON. To har ila yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce jami'an tsaron farin kaya na DSS sun kama wasu mutane biyar da ake zargi da kisan wata ƙaramar yarinya mai suna Sakina Mamuda a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Mai magana da yawun gwamnatin jihar, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce mutanen sun yi garkuwa da yarinyar ne suka kuma buƙaci biyan kuɗin fansa, daga bisani kuma suka kashe ta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce mutanen da ake zargin sun yi garkuwa da yarinyar ne tun a makon da ya gabata, kuma a yanzu haka suna hannun jami'an tsaro.
To a wani al'amari ya faru ne a wani ƙauye da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo cikin satin da ya gabata, inda wannan yarinya waɗannan mutane wanda suka ɗauke ta suka ɓoye kuma suka nemi kuɗin fansa. A cikin ikon Allah sun nemi kuɗin fansa, amma kafin a danka musu kuɗin fansar kuma sun riga sun hallaka wannan yarinya, sun jefa ta cikin wata tsohuwar rijiya wadda babu ruwa a cikinta, suka jefa gawarta. Cikin ikon Allah, ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano, musamman ta hannun su jami'an tsaro na farin kaya na DSS, suka iya bakin ƙoƙarin su wajen binciko waɗannan mutane, suka kama su su biyar. Yanzu haka an kama su, kuma mai girma gwamna ya bada umarni lallai lallai a gurfanar da su gaban kotu domin su girbi abin da suka yanke.
To kamar zuwa yaushe ne za a gurfanar da waɗannan mutane?
Nan ba da daɗewa ba, a tunda an riga an kama su kuma a hannun jami'an tsaro sun tabbatar da cewa su suka yi wannan al'amari. Saboda haka yanzu abin da ya rage kawai shine a tura su gaban kotu, wanda cikin 'yan kwanakin nan Allah da za a yi haka.
Sanusi Bature ya kuma ce waɗanda ake zargin 'yan gari ɗaya ne da yarinyar. Na tambaye sa ko suna da wata alaƙa ta musamman ne?
Ba wata alaƙa sai ta zaman gari ɗaya wanda suka yi amfani da damar su. Kin san su ɓata gari a ko ina suke, dama ba magana ce ta gari ɗaya ko ba gari ɗaya ba, dama magana ce ta shi ɓata gari in ya niyyar aikata abin da yake son ya yi zai aikata a kowane irin yanayi. Amma abin godiyar shine Allah ya ba da sa'a an kamo su, an tona asirin su ya tonu. Wani abin takaicin ma shine yarinyar nan murɗe mata wuya suka yi, suka hallaka ta saboda rashin tausayi da rashin imani.
To shin iyayen yarinyar sun sanar da jami'an tsaro cewa an sace yarinyar su ne ko kuwa sai bayan da aka kashe ta?
To ana sace ta, an samu labarin an sace ta dama, kuma nan da nan ta hannun masu unguwanni da mai unguwa da dagaci an sanarwa da karamar hukuma. Shi kuma shugaban karamar hukuma ya sanarwa da gwamna, nan take gwamna ya bada umarnin cewa lallai lallai su jami'an tsaro je su.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Wanda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangula mana alamar subscribing, sannan ka dangula mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ku.